Wani lauya mai zaman kansa ya ce matakin da gwamnatin tarayyar Najeriya ke yunkurin ɗauka na baiwa ƙananan hukumomi kuɗaɗen su kai tsaye matuƙar gwamnoni suka ƙi basu abu ne wato mai kyau kuma ga ci gaban al'umma. Lauyan mai zaman kansa a Najeriya, Bashir Dauda Utai, shine ya bayyana haka bayan umarnin da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya baiwa gwamnoni na su gaggauta fara turawa ƙananan hukumomi kuɗaɗensu domin samun zarafin gudanar da ayyuka a yankinsu. Usaina Ismail Rano na da ci gaban wannan rahoton.
A cewar Barista Bashir Dauda Utai, bai ga wani dalili da zai sa gwamnoni su riƙe wa ƙananan hukumomi kuɗaɗensu ba, bayan kundin tsarin mulki ya baiwa dukkanin ɓangarorin uku na gwamnati damar sarrafa dukiyoyinsu bisa raɗin kansu. A don haka matakin da Shugaba Tinubu ya ɗauka abu ne mai kyau.
Abin ya yi daidai idan ya bi shi a aikace kuma ba a baki ba. In dai zai bi shi a aikace, to abin zai zamo 'yan ƙasa za su ji daɗi. Musamman lokacin ita gwamnatin ƙananan hukumomi ta fi kusa ga al'umma. Akwai ayyukan da local government za su iya yi, amma saboda babu kuɗi a hannunsu kai tsaye, wannan ba sa iya aiwatar da wannan. Kuma wannan zai rage talauci tsakanin al'umma, domin za a daɗa samun ayyukan yi, saboda local government zai sami ya ɗebi ma'aikata yanda zai iya biyan su albashi kai tsaye. Tunda ai abu ne da za a ce an baka kuɗi kaza domin ka ba wani. To kin ga na ɗaya, idan ma kai amfani da wannan kuɗin, kin ga ba amana kenan. Ya kamata yanda aka baka kuɗin na haka zaka sa kowace local government kuɗinta. Kamar yadda kundin tsarin mulki ya faɗa, ka bi wannan umarni. Sannan ƙin bin wannan umarni da aka yi ya nuna cewa gwamnonin suna da laifi, kuma ga hukuncin kotun koli da ya daɗa tabbatar da haka.
Yayin da al'umma suka yi maraba da wannan mataki.
Baiwa ƙaramar hukuma grant ɗinta a hannunta shine abin da talakawa za su mori roman dimokuraɗiyya. Domin ita dimokuraɗiyya an baza ta ne don kowa ya samu ya tabbatar da cewar ana mulkin dimokuraɗiyya, ba mulkin soja ake yi ba.
Wannan abu ne mai kyau wanda ya kamata kuma a aiwatar da shi tun a shekarun baya. Kuma yanzu muna sa ran cewa Tinubu, in Allah ya da, zai amince da wannan abun kuma za a sa hannu.
Arziki zai yawaita wajen talakawa da suke ƙananan hukumomi da lunguna da saƙuna. Especially za ka ga wutan NEPA, ruwa, hanyoyi. Duk ƙananan hukumomi suna yin wannan abun ne don ka ga an samu ci gaba, ba sai jiha ta zo ba, domin akwai lungunan da jiha ba za ta iya zuwa wannan wajen ba.
Batun baiwa ƙananan hukumomi damar cin gashin kai batu ne dai da aka ɗauki lokaci ana muhawara a kai sakamakon buris da umarnin kotun ƙoli da gwamnonin suka yi. Sai dai abin jira a gani ko gwamnonin za su yi aiki da saƙon gargaɗi da Shugaba Tinubu ya aike musu a wannan lokaci. Usaina Ismail Rana, a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.